Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan Washington DC. An yi wani taro a jami'an Johns Hopkins inda aka tattauna akan dabarun yadda za a shawo kan matsalolin da ya damu arewacin Najeriya da suka hada da talauci da rashin aikin yi. A gefen taron mun sami hira da lauya AB Mahmud inda ya mana ƙarin bayani akan dalilin shirya wannan taron.
Wannan taro yana da muhimmanci ƙwarai, kuma kamar da ka gani an shirya shi ne wato a gani na ɓangaren nan waje, wato Washington DC, saboda muna da mutane da dama da suke wato ƙoƙarin taimaka mana don mu farfado da wato arzikin ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya. Kuma wannan mutane ne wato wanda sun daɗe suna ma'amala da arewacin Najeriya, kamar shi Professor John Paden, kusan duk ba wanda bai san shi ba a Najeriya da arewacin Najeriya, mutane kamar su Paul Lubeck. So abubuwan sun dame su ƙwarai da gaske. To saboda haka muna murna da wannan ƙoƙari da yunkuri da suka yi, wanda suka tattaro kan mutane da dama don su zo su zauna kwana 2 mu tattauna, mu shawarwari, mu ga yaya za mu taimaka jama'a, ya za a taimaka gwamnati don shawo kan matsalolin da suke damu.
To, da ke kai batun waɗannan mutane da ka lissafa sun damu da matsalolin da ke addabar yankin arewacin Najeriya. Wasu za su ga kaman to me yasa ba a kai wannan taro can Najeriya ba aka zo ana yi a nan Amurka?
Eto, wannan ai karo ne na farko. Tunaninmu shine zai fi sauƙi wani lokacin ka sami haɗin kan mutane da kuma don ma a janyo hankalinsu cewa ba abu ne kaɗai wanda yake wato mutane 'yan Najeriya suke da wato damuwa kai ba, har ma wato mutane abokananmu a nan ƙasashen waje abin yana damun su ƙwarai. Don idan an duba abin da ke faruwa, wato matsalolin inda suka ci gaba da yadda ake tafiya yanzu, abin da zai shafi Najeriya kuma zai shafi sauran kusan yankin West Africa gabaki ɗaya.
Wato yammacin Afirka.
Yammacin Afirka gabaki ɗaya. So da haka abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske, ba wai kawai daga Najeriya ba. So amma fatanmu shine nan gaba za a ci gaba da tarurrukan nan da shawarwari a can Najeriya don ga yadda za a shawo kan abubuwan.
To wasu za su yi tunanin me yasa aka shirya taron a nan ba a gida Najeriya ba. Ga shugaban gidauniyar Tuna Sir Ahmadu Bello, Dr. Shatima Ali, inda ya mana ƙarin bayani akan dalilin hakan.
Mun fara tattaunawa akan mu ma za mu shirya. To yake kasan akwai muna da interest daban-daban, kuma kasan da yadda mu muke a can a Najeriya din yanzu, inda an zo an fara shi daga nan, kasan an samu support na mutane wanda su ma sun kware a wajen irin research, a wurin wato studies dai na matsalolin Najeriya din da arewa din da sauransu, wanda suke da experience. To yanzu mun samu wannan din, insha Allah muna ganin kamar idan muka koma mu za mu ɗauki wannan nauyi ko kuma da za mu sa kai mu fara wannan tarurruka ɗin a can Najeriya, mu gayyato mutane wanda za su zo su yi wannan abin nan, har kuma a zo a samu wannan blueprint ɗin da kuma yadda ma za a yi implementation ɗinsa duk gaba ɗaya.
A ƙarshe, bisa ga abubuwan da ka gani a wannan taro da aka fara jiya zuwa yanzu, kana da ƙwarin gwiwa cewa za a kai ga gaci? Domin an sha irin waɗannan taruka a baya, amma kuma sai ka ji shiru, ba a ganin wani abu a ƙasa.
Eh to, bambancin samuwa kaman a gidauniya na Ahmadu Bello Memorial Foundation, duk abubuwan da muka fara mun dai mun sa kai muna, saboda muna da support na gwamnatocin arewa, muna da support na kuma Northern Elders da ma har others groups din. Insha Allah idan aka fara ba zai zama kamar yadda aka saba ba, wanda za a yi wannan taron ne a rubuta report shikenan an manta da shi. A wannan insha Allah daga wannan abin nan za mu sa kai, insha Allah sai mun ga an zo abin ya amfani arewa, ya amfani mutanen Najeriya duk gaba ɗaya insha Allah.
Da ƙarshe mun zanta da kwamishinan tsare-tsare da shirya kasafin kuɗin jihar Kano, wato Hajiya Aisha Muhammadu Bello, inda ta mana ƙarin haske akan abubuwan da aka tattauna a wannan taron.
Shawarwari ne aka kawo ta hanyoyin da da ba ma kula da su, kamar alal misali za ka ga cewa coordination.
Wato yadda za a tsara a haɗa abubuwa.
Yawwa, inda za a kama a tsara daga wannan ma'aikata zuwa waccan ma'aikata, daga wannan a haɗa hannu a riƙe.
Yawanci ba haka akan yi ba, sai ka ga cewa kowa ya doshi hanyar da yake yi, kowa ya fuskanci gabansa yana yin abin da yake a tunanin shi wanda shi ne zai kai a gaci. Amma a wannan sai kuma ga cewa abubuwan ya shafi ga cewa a riko wannan, a riko wancan, a riko wannan, a riko wancan, sannan a haɗa. Idan an haɗa su ne sannan za ka kai gaci. To alhamdulillah, in dai muka koma gida aka duba tsare-tsaren da muke da shi a ƙasa, za mu ga cewa wasu ma'aikatu za mu yi amfani da su tun daga ƙaramar hukuma zuwa ga jiha zuwa ga gwamnatin tarayya. Ya kamata a haɗa hannu a duba al'amarin gaba ɗaya a tare, a san cewa abu ɗaya ake yaƙa, abu ɗaya ake buƙata, taka ne za mu kai gaci insha Allah.
To a ƙarshe, waɗannan matsaloli sun addabi yankin arewacin Najeriya ne. A naki tunanin, me yasa kike ganin aka zaɓi jihar Kano a matsayin kamar wacce za a yi wannan bincike a kanta?
Alhamdulillah, kaga jihar Kano ita ce dai cibiyar kasuwanci, cibiyar masana'antu, ita ce jiha da tafi kowane jiha a cikin Najeriya nan jama'a. To idan ka duba ka gani inda za a soma, ya kamata a soma daga nan. Masana'antunmu duk sun mutu. Me ya kawo mutuwarsu? Rashin wuta, rashin hanyoyi, rashin asibitoci masu kyau, rashin tituna masu kyau, rashin makarantu masu inganci, ko kuma ce makarantunmu na gwamnati da suka zo suka shiga wani hali. To idan aka samu aka gyaggyara wayannan abubuwan, muna da kyakkyawan yaƙini cewa wasu daga wasu guraren za su zo ƙasanmu su ma kansu su kawo nasu gudunmawar arzikinsu su investing a Kano, wanda investment ɗin da za su yi a Kano zai haifar da sana'o'i ga ɗimbin jama'a da Allah ya ba mu arzikinsu. Za ka ga cikin miliyan 12 da ke cikin jihar Kano, mafi yawancinsu matasa ne masu ƙuruciya, masu jini a jika, wanda su ne magina ƙasa, wanda dole su ne za a nemi yadda za a yi amfani da su su gina ƙasan nan, su gina jihar Kano, su gina kansu gaba ɗaya.